ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan Ramadan, watan tara, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 400 da 1000. Yau 8 ga watan March, watan uku, shekara 2025. A irin wannan rana mai albarka, ranar 8 ga watan Ramadan a shekara ta 164, wanda ya dace da 29 ga watan April shekara ta 684 miladiya, musulmi suka samu nasara ta ƙarƙashin shugabanci na Saƙar Quraish, shine Abdurrahman Dakhil. Wannan bawan Allah shine ƙarshen khulafa na daula ta Bani Umayya wanda suka gudu da garin Dimashq ya zo garin Afirka, North Africa kenan. Daga nan ya tsallaka ruwa ya shiga ƙasar Spain. Shine wanda kafa daular Andalus al-Islamiyya a garin Andalus, shine a garin Portugal da kuma Spain a yanzu. To abin takaici, yanzu in ka je duk ba mu ba ne, su ne. Kaɗan ne musulmi. Akwai wanda za ka gani siffarsa kamar musulmi, amma kuma arne ne jikan arnaku. Abin a zubar da hawaye. Allah gyara mana wannan tsari. To wannan bawan Allah Abdurrahman Dakhil shine Saqar Quraish. Saqar shine shahu. Shahu an san yadda yake lulukawa can sama kuma ya hango a farisarsa abin da zai farauto daga can nesa, yake lulukawa ƙasa ya cafko. Ga ƙarfin ɗaga, yana ɗaukan abin da ya ninka nauyinsa sau biyu. Ga ƙarfin gani. Aka ce Saƙar Quraish, wato shahun Qurayshawa, saboda da aka hana shi mulki ta daular Amawiya a ƙasar Sham, sai ya tafi can ya kafa tasa daular Andalus, kuma Allah bai sa ya kafa, aka wani shekara 600 da ‘yan kai suna mulki. To haka Allah yake yi uti mulkahu man yasha. A irin wannan rana 8 ga watan Ramadan ta shekara 665 Hijiriya, wanda ya dace da 3 ga watan Jun miladiya shekara ta 267, aka kewaye garin Akka, wanda da Akka da Yafa duk garuruwa ne na Falasɗinawa wanda musulmai suka kafa daula ta musulunci a gurin. Amma yanzu ka je Akka, ka je Yafa, ka je Haifa, duk Isra'ilawa ne. Dama haka suke a jere kusa da ruwa. Affa, Haifa, Akka, Yafa, duk ga sunan a jere. Amma duk Yahuda sun ɓaci, kuma a idan manyan duniya, Turawa suna gani, da Turawa na Amerika da Turawan Ingila da Faranshi duk suna gani. Kuma da Larabawan da suke mulki a wancan zamanin, suke ɗan mulkin su, su ma suna kallo, sun kasa komai. To a wannan shekara, a wannan rana ta 8 ga wata, ake ƙawanya ga wannan gari ta hanyar shugaba Alƙa'id Al-Zahir Baibars. Kuma da ƙarshe Allah bai sa'a ya toshe wannan kafa, saboda sun kasance akwai sansani na Turawa Crusaders masu gicciye a kirjinsu, sai su dinga sa kayan musulmi da rawani da dogon riga, sai su kai farmaki su kashe musulmi, sai a ce musulmi ya kashe musulmi. Kaga makirci, yadda ake wannan makirci wani sa'in, yadda ake kashe ƴan uwan mu a ƙasar Jos. Abin ka ji ya lafa, ka ji ya taso, ka ji ya lafa, ka ji ya taso. Akwai wani soja wanda musulmi ne, to daga hanya Abuja zuwa Lagos, har yanzu an kasa, an ki bincike akan su suka yi shi, ko an san wanda suka kashe, kabilun wajen ne, kuma su kashe musulmi, kuma soja. Da yake akwai soja irin su suka rurrufe maganar, shikenan. Aka fake da cewa idan an bincika za a tada hargitsi na addini. Wani hargitsi na addini? Kullum fulanin mu ake kashewa, muna je muna gani a ƙasar Jos. In sun je kudu ma ba a ba su ba.
Na wani bidiyo da kawai 'yan Biafra nan suka samu bindiga suna harbe shanu, shanu abin tausayi. Shanun nan sun fi 50, garke guda, ayari suka dinga harbe su da bindiga. Kai ka ce training ɗin bindiga suke. Ba imani, ba insaniya, humanity ɗin babu, mutuntaka ma su mutane ne babu wannan. Me haɗa shanu, me alaƙar ƙabilanci da shanu? Wasu suna cinye musu arziki, suna cinye musu gonakai, bacin a wajen babu gona ko ɗaya. Kawai ƙabilanci da adawa da gaba. Allah ya gyara mana. A irin wannan rana 8 ga watan wato Ramadan a shekara ta 1342 shine musulmi suka yi azumi na ƙarshe wanda ya dace da 1922, suka yi azumin watan Ramadan babu khalifa. Wannan rana kamata a ce an yi baƙin ciki. Akwai wanda suka yi limaman da suka yi alƙunuti, suka yi huɗubobi masu zafi, aka yi kuka. Shine ƙarshen tsarin khalifanci na daular musulunci. 1922 daular Uthmaniyya ta faɗi. Amma tun bayan ma'aikin sallam da ya faku, sai na Abubakar, Umar, Uthman, Ali, aka tafi Hassan, sannan Muawiya ya karɓa, aka dinga tafiya haka. Daga wani ya mutu wani ya shiga, an ƙwace wani ya sake kafa, tafiya ake generation after generation. To amma daular khalifanci mai tutiya da musulunci, ko da akwai gyare-gyare, ko da akwai kusakurai, ko da ana saban Allah, amma sun su mai daula ta musulunci ta fi babu, ta fi yadda muke kara zube a yanzu. Ba ta da za a musulmi ya kuka a wata ƙasar a ji a taimake shi, babu, ba za mu a ji sautin ka ba. To 1922 shekara ce ta bakin ciki ga al'ummar musulmi. Shine lokacin da aka ruguza daular Ottoman Empire, aka yi amfani da Kamal Ataturk, wanda babansa bai Yahudi ne. Masarautar Ingila ita ta kafa shi a ciki, ta yi training ɗinsa, ta dinga ƙara masa mukami har sai da ya kai matakin da yana da iko. Tunaninsa mughaddi, an ciyar da shi, an ciyar da tunaninsa tunanin Turai. Shi ya hana kiran sallah, ya ce a daina kiran sallah da Larabci, a daina huɗuba da Larabci, ba wa rubutu da Larabci a daina, a komo da yaren Turkawa kawai. Wannan ɗan la'ananniyar yasa Allah bai sa ya tuba ba, bai huta da kalmar shahada ba. Ya yi ɓanna da yawa, ya yi ɓanna, an yi amfani. Shi sa ka ji tsoron shugaba. Shi sa muke cewa kullum a zaɓi shugaba na kirki. Shugaba ɗaya sai abinda malamai da littattafai da masu hadda Ƙur'ani duk ba su yi ba. Shugaba ɗaya. Kada wani ce zan shiga siyasa, shi sa na tsaya a nan. Amma dai shugaba aka samu na kirki mai addini zai aikin da malamai da yawa ba su. Zan ba da misali na Hizba. Tun yaushe ake cewa ba kyau kaza, ba kyau kaza, a daina kaza, a daina kaza. Yan Hizba tana zuwa da uniform ɗinsu suka mako da gidajen wasu. Tuni aka nutsu. A shi kaga mulki yana da daɗi. Allah yana amfani da mulki ya tabbatar da wani abu wanda Qur'ani ba za a tabbatar da shi ba. Kada ake sallah muke faɗa. To Allah ya da mana da izza da ɗaukaka ta addinin Allah. Allah ka sa da mu za a yi kowa da mu ba, amma dai addinin Allah ya rabu. Abu na huɗu, a irin wannan rana a shekara ta 907 aka kasa yin azumi a garin Portugal. Shi ma dai abin takaici. Shi sa muke kanta tarihi, saboda wani sa'in sai mai bacci. Ga mu da nauyi, Allah ya dora mana nauyi mu kare addinin Allah, mu kare musulmi, amma ba mu san tarihin ba, ko mun sani mun kwanta, saboda ba a tuna mana. Shi sa Allah ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ai gargaɗi haka ne fa, ashe haka aka yi. To wani mataki za mu ɗauka a wannan shekara a wannan gari na Portugal, wanda ke ƙarƙashin da a cikin Andalus, Andalusiya yake? Musulmi ba sai azumi ba a garin. To tashin hankalin da suka samu kansu a ciki, aka sa dikiri, doka, kada wani musulmi ya rayu a garin. In ka zauna a garin da sunan musulunci za a kashe ka. In kana son zama a garin nan, gashi garin iyayensu ne, kakanninsu, kakannin kakanninsu a nan aka haife su. Wurin shekara 600 da yan kai haka, kakanni nan za ka ƙirga suna da yawa. Ban san wata ƙasa ba sai wannan. Kace in ma su canja addinin su, sun sunayen su, sai su zauna. In ba ka wasu ba wajen haka, kora da hali, kora da aiki. Yanzu akwai irin su wanda kakanninsu, kakannin kakanninsu sun canza addinin Allah, sun bar sunansu, sai dai labari da kakan kakanmu musulmi ne. Abin takaici, abin ai kuka. So coci ce ta Katholikiya, Catholic Church, ta ba da decree da wani doka.
Sannan mu musulmi in muka yi wani abu a ce da mu mun so kanmu. Kalli yadda wasu wato gwamnoni na arewa suka ce a bada hutu da azumi. Suna cewa ba shari'a bace, ba wani abu ne, amma da azumi ana buƙatar dama, a baka dama ka bauta wa Allah, a baka dama ka bauta wa Allah. To hakan ta fara surutu. Mu abubuwa nawa aka yi na kan na kiristanci wanda bai magana ba? Hutun Asabar da Lahadi namu ne? Da da Juma'a ake hutun, da Juma'a ake sa da Lahadi. Muka haƙura aka basu. Abubuwa nawa ake wanda ake daga ji kasan kiristanci ne, ba tsarin musulmi ba? Wannan national anthem da ake yi tsarin musulunci ne? Kiɗan musulmi ne? Kiɗan coci ne. Da tsarin themes ɗin da ake sawa da waƙar da take hawa, za ka je na coci ne aka sa shi, ba na musulunci ba. Muka haƙura. Abubuwa da ta ƙirga maka su guda 10 wanda na kiristanci ne ake rayuwa da su, musulmi ba su taɓa ɗaga kara ba, sun ce ba su yarda ba. Sai da mun ce gwamnonin sun ce a yi azumi, ɗan makaranta su huta. Abin da kai ci kuma har ƙungiyar ɗalibai ta Nijeriya ta ce ba za ta kai ƙara a kotu. Na ce na musulman da suke cikin wannan ƙungiyar har za su bar wakilansu su yi magana akan cewa su kai ƙara, za su kai ƙara gwamnoni akan cewa sun ba da hutu a cikin azumi. To alhamdulillah, masarautar Sokoto ta addinin musulunci ta yi magana, ta ce ba ta yadda ba. Tana ba da shawara ma ga garuruwan da ba su ba da hutu ba, lallai su ba da hutu. To wannan haɗin kai yana da kyau. Lallai Sultan, Allah saka masa da alkhairi, ya riko da hannunsa, ya ba shi ƙarfin gwiwa wajen haɗa kan gwamnonin arewa ga abin da zai amfani musulmi da kuma wannan ƙasa. Abu na biyar na ƙarshe game da abin da ya afku a wannan rana shine maganar yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka ba a yi shi ba, amma Sallam ya fita da sahabbansa sojan 30,000 don ya yaƙi Romawa su 40,000 da abin da ya sauka. To amma da yake Allah bai nufa za a yi ba, kuma shine yaƙi na ƙarshe a Sallam ya fita da kansa ake wannan. Sai Allah ya sanya tsoro a zukatan Romawa. A Sallam yake cewa nusirtu bir ru'bi masirata shahr, an bani cin nasara da cin ɗungumin abokan gaba tafiyar wata guda. Al'amarin sai fitattake ya lalace, suka kasa tsayuwa, suka kasa da tsara kansu su yaƙi annabi. Annabi sallam ya zo jin bai same su ba, duk sun barbace, talashau wa mahallu, sun ɓace ba a ganin su, they disappeared in totality. To haka Allah ke abinsa. Saboda haka a duk lokacin da musulmi suka riƙe kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu, ba kawai a baki ba, da gaske, haƙƙan da gaske. Kuma wallahi mutum ba zai riƙe wannan kalmar ba ya ci nasara sai ka gashi mai yawan azumi, mai yawan kiyamar laili. Malaman mu haka suke, yawan tilawa alqur'ani, yawan zikiri, yawan salatin annabi, haka malaman mu suke. Balantana ɗaliban ilimin, balantana mu jikokin su mu shiga layi. To yasa ake wasa da hankalinmu a ƙasar nan Nigeria. Na'am, mutum zai aikin alkhairi ya ɓoye, to amma wallahi sai mun dawo da gaske. Sai ka ga alamar wane wannan malam salihi ne, wannan malamin ko da ya kwalliya ya zuba hulan nan, ya sunanta yar mutanen gabas, ya zubo aska nan uku nan uku, babu laifi, amma dai kallonsa da magana sa gane mutumin nan na Allah. Ah, ba mu ga lauyoyi ba, inda lauya nan yi mun afuwa. Lauya zai shiga ɗakin kotu ya warware matsala, ya ƙarya ce, ba a kirin ya mai ta fara kwal kyakkyawa mai ƙanshi, amma ƙarya ce, ya sani, ya sha kunu kuma a yadda. Ba sa yi kawai ji tsoro ya kama kawai suna yi. To kai mai gaskiya mai sa ba kai ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Yau insha Allah za mu ɗauki aya ta 11, 12 afwan, malam zai karanta mana. Fala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان
ولكم نصف.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركوا من بعد وصية يوصين بها أو دين.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما الثلث، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Fataha Allahu alaika, Allah ya ƙara maka amarya. Kun san irin matsayin liman da matsayin na'ibi da ladan. Aka ce ana gane bambanci irin matsayinsa, irin iyalansa. To Allah ya gyara mana ƙasar nan, ya ƙara mana yalwa da albarka. Yace wa lakum nisf, wawu ala hasb ma qablaha. Kuna da nisf, rabin dukiya, ma taraka azwajukum, wato mazaje. Lakum nan damiri kum yarji ila al azwaj, mazaje, wato masu aure maza kenan. Suna da rabin dukiya ma taraka azwajukum ai azzawjat, abin da matekunku mata suka bar muku. In lam yakul lahunna walad, in har matekun nan ba su da 'ya'ya, 'ya'yan nan naku ne ko na wani gidan suka zo da shi. In dai suna matekunku ne, matarka ce ta mutu da ɗanta a wani gidan, to lallai uba sabon mijin ba zai samu wannan rabin dukiyar ba, saboda wannan ɗan ya hajjaba shi, ya rage masa darajar da zai samu. Fa in kana lahunna walad, idan suna da ɗa tare da ku ko tare da wani miji wanda suka riga aurensa kafin kai, falakum rubu'u mimma tarak, za a ba ku kashi ɗaya cikin huɗu. Sai a raba dukiyar nan, in miliyan 4 ce a baka miliyan 1, kashi ɗaya cikin huɗu ya daga abin da suka bari. Min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Wannan kuma za a raba dukiyar ne bayan an kalli wasiyar da ta bayar, an kalli bashin da yake mata. Shi yasa a nan malamai suka ce wannan ayar ba ta nuna cewa lallai wasiya za a fara, saboda wasiya tana da alaka, tana da kusanci da abin da mamaci zai faɗa. Da Allah wani a bashi kaza, ba a jin ma me yake faɗa, me kace, wani a bashi kaza, guri kaza a yi min kaza, faɗa da ƙarfi. Shi yasa a gabatar da wasiya kusa da mamaci. Dain bashi yana da alaka da jikinsa gaba da rayuwarsa. Shi yasa bashi za ga mutum, idan mutum ana bansa bashi, za ga alama a jikinsa. Allah ka raba mu da bashi. Za ga tafiya a karkace, yana dingisawa, in zai magana ma ba cikin nutsuwa, abincin gidansa bai saita ba, saboda akwai mai bashi. Walahunna rubu'u mimma tarak. Sannan su matekun suna da rubu, kashi ɗaya cikin huɗu, mimma taraktum, na da ku mazaje, mazajen su abin da kuka bari. In lam yakul lahunna walad, in lam yakul lakum walad, in ba ku da ɗa. Wato bi ma'ana idan miji ya taɓa aure ko kuma ya haihu da wannan matar, to idan ka mutu matar ba ta samu kashi ɗaya cikin huɗu ba, saboda akwai ‘ya'ya. Shi yasa yake cewa fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum. In suna da ɗan nan, to za a ba su kashi ɗaya cikin nawa? Cikin takwas. Za a raba dukiyar gida takwas, a ba matekun nan, mata ɗaya ce ko mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, za a cunkushe su guri ɗaya a ba su kashi ɗaya cikin takwas saboda akwai ɗa. Ɗan nan har da su a ciki ko kuma ɗan matarsa ta farko. Shi ma wannan min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Bayan wasiya da kuke ku mazajen tusuna kuke ba da wasici a kanta, ko kuma akwai dain, akwai bashi a kai. Duk ana gaya mana ladaban rabon gado, sai an fitar da bashi, sai an fitar da wasiya, sannan a zo rabon gado.
Sai aka ce wata matsala ta daban, wa in kana rajulun yurathu kalala. Idan ya kasance mutum ne ba wanda za su gade sai kalala. Me ake nufi da kalala? Kalala shine mutumin da ya mutu la walada lahu wala ab, la walada wala walid, ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi. Sai suwa? Sai kannai da yi ɗan uwa. Ɗan uwan nan sai suka kewaye shi, sai suka zama kalil. Suka ce kamar yadda ake sa ikilil, hular sarki ta kewaye kanka, haka suka ƙawanyace shi, bashin ba shi da alaƙa da su. To mutum asalinsa imma usul ɗinsa iyayensa ko kuma furu ɗinsa ‘'ya'yansa, yana tsakiya. To sai kasance ba saman babu ƙasa, duk su waye ƙanne ne da yi suka taru a gabansa. To wannan ikhwa li um, ɗan uwa wanda suke na ɓangaren uwa, tunda tsarin mu sai an samu ɗan uwa ta ɓangaren abuwai ashiqa, uwa ɗaya uba ɗaya, sannan a zo uba ɗaya, sannan a zo uwa ɗaya. To wannan na uwa ne suka haɗu, sai suka zama kalila. Aw imra'atun, ko mace ita ma turasu, ita ma kalilatan, ta bar kalila, su suke za su mata gado, ba ta da ɗa ba ta da iyaye. Sai kasance wa lahu akhun aw ukht, yana da ɗan uwa namiji ko ƴan uwa mace, wato ɗan uwa na ɓangaren uwa ko ƴar uwa ta ɓangaren uwa. Wannan su ne kalala, wa'annan mutanen da suka ƙawanyance mamaci za su gaji dukiyarsa a bilis, haka Allah ya rubuta musu. Me hukuncin su? Falikulli wahidin minhum as-sudus. Wanda mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ɗan uwa da ɓangaren uwa za a ba shi kai cikin shida. Ita ma ta ɓangaren uwa ba kuwa za a ba ta kashe ɗaya cikin shida. To amma idan suka haɗu fa, fa in kanu akthar min dhalik, in suka fi mutum biyu suka shiga adadi jumlatan, to fa hum shuraka'u fi thuluth, dukkanin su za a haɗa su a cikin kashi ɗaya cikin uku. Yawan su ya rage musu falala ko ya ƙara musu, ya danganta ga ɗin yawan su. Akwai lokacin da yawan baya da yawa, uku ne, su uku ne, za a ba su kashi ɗaya cikin uku, nan akwai riba da yawa. Amma idan ya kasance su 12 ne ko su 20, alaga misali, sai za a ba su kashi ɗaya cikin uku, haka ɗan za su samu, to da yawan su ya danne abin da za su samu. Kuma a cikin nan yadda za mu yi bayani, shi kuma babu fifiko tsakanin lizzakar mithlu hadhul unthayayn, dukkanin su ikhwa li ummi, nan matsayin su ɗaya, jihar su ta qaraba ɗaya, uwarsu ɗaya a daraja ta gado. To ba a fifita tsakanin namiji da mace ba, amma ana fifita tsakanin namiji da mace a cikin furud al-muqaddara, hukuncin da Ubangiji ya kaddara ya sanya su a ciki daga cikin usul da furu da kuma da suke taba'an lahu. Yace min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn ghayr mudar. Shi ma wannan za a ba su ne, za a raba gado na kalala min ba'di wasiya, bacin wasiyar da aka yi wa mamaci yayi, ko kuma dain an raba gado, shi ma nan za a ba da gado sannan a raba wannan al'amari, amma ghaira mudar, kada a yi cuta a cikin wasiya, kada a yi cuta a cikin biyan bashi, kada a cuci wanda ake bi bashi, kada a cuci mai bin bashi, kada a cuci magada akan ba da wasiya, kada a cuci mutumin da aka yi wasiya a bashi. Ghaira mudar, kada ya kasance akwai cuta a ciki, la darra wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Wannan doka ce ta musulunci. Wasiyatan min Allah, wannan wasiya ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To tunda wasiya ce daga Allah, abu tsarin Ubangiji da dokarsa, yadda ya tsara haka za a yi. Sai ya cika wannan bayanin cewa Allahu alimun halim, Allah shine masani ga baki ɗaya kuma halimun mai haƙuri, wanda za a yi kuskure a saɓe shi amma bai ɗauki mataki a kai ba, shine halim. Wannan aya da makaranta, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, ta zo wajen bayanin yadda za a yi gado ne ta ɓangaren musahara, yadda za a yi gado ta ɓangaren auratayya da sukurtaka. Ta ina aka samu asalin sukurtaka? Ta hanyar aure, namiji da mace, wannan ya zama siriki, wannan ya zama sirka. Ayat ta zo kafin wannan tana magana akan yadda za a yi gado ta ɓangaren nasaba, dangantaka ta jini. To an haɗa mana hukunci guda biyu: idan jini ya haɗa mu ga yadda za mu yi, idan kuma auratayya ta haɗa mu ga yadda za mu yi. Wasu malaman suka ce munasabar ayar nan da muka karanta yau da ayar da muka karanta jiya, Yusikum Allahu fi auladikum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani game da mirasul furu'i min al-usul, yadda za a fitar da gadan ƴaƴaye da kuma gadan iyaye. Al-furu' su ne ƴaƴaye, al-usul su ne iyaye. Har ila yau, wa mirasul usuli min al-furu', a fitar da mirasin gadan iyaye daga cikin gadan ƴaƴa, wato gadan ƴaƴa daga ɓangaren iyaye, haka gadan ƴaƴaye daga ɓangaren iyaye, duk kowanne guda biyu za a same su. Sannan sai aka zo magana akan abin da yake da alaƙa da su, imma alaƙa da iyayen ko alaƙa da ƴaƴan, shine almuttasilina bis sababi la bin nasab, wanda suka haɗu da su ta hanyar sababi, sababin mai auratayya, shine azzaujain ko kuma azzawjiyya, auratayya. Wannan ya zo a cikin bayanin Abi Hayyan, mujallad na 3, shafi na 534. Faɗinsa in lam yakul lahunna walad. Walad, me ake nufi da walad a nan? Imam al-Qurtubi, Allah masa rahama, yake cewa, ya ce al-khitabu lirrijali, ya ce wannan maganar ana yau maza ne ko mazaje ake wa. Wal walad huna, abin da ake nufi da da'a nan su ne banu as-sulb, wato ƴaƴa na tsatsan mutum, ƴaƴanka na tsatsanka, wanda mutum ya tsuguna ya haife su, ƴaƴansa na tsatsu. Ihtirazan dan a fitar dan da zaka ce a ka ce wannan ɗana ne bitabanni, tabannaituhu, wato na riƙe shi ya zama ɗana a matsayin ɗana, a madadin ɗana, amma asali ba ɗana ba ne, ba ni na haife shi ba. A jahiliya ana yi, ko da farkon musulunci ya tabbatar da daga baya aka soke. Ko kuma ɗa ne ɗan abokina, ɗan ƙanina, ɗan makwabci, na ce wannan zai riƙe shi zama ɗana. To da wancan zai zama kamar ɗanka ne, zai gaje ka, za ka gaje shi. Wannan kuma ɗa ne na da'awa. A wannan waye wannan ce ai ɗana ne. Ce masha Allah ɗanka ne, amma ba kana nufin cewa zai gaje ka ba. To shi sai aka ce walad nan, walad min sulbika. Nan ana nufin walad ɗin su kasance me? Zukuran au inathan, zukuranan au inathan, mazaje da kuma mata, wanda suka fito daga tsatsan mutum mamaci. Ko kuma ya kasance daban-daban ne, ɗan guda ɗaya ko ɗan guda biyu, duk mazaje gabaki ɗaya ko duk mataye ne gabaki ɗaya ko kuma cakuɗi, duk walad ne. Wannan shine ijma'in malamai a Imam al-Qurtubi ya ce ajma'ul ulama, malamai sun sami ijma'i ala anna zawja lizawj, a nan miji yana da me? Rabin dukiya. Idan aka ce alaga misali mutum ya mutu, mata ta mutu ta bar miji, to mijin nan nawa zai samu a cikin dukiyar? To sai mu duba mu gani, shin matar da ta mutu tana da ɗa? Ɗa daga mijin nan da ta bari, ko kuma ɗa daga mijinta na farko? To idan babu, za a bashi nis, za a bashi rabin dukiya. Sannan idan ya kasance akwai ɗa daga gare shi ko daga matar, ya za a yi masa? Za a bashi kashi 1 cikin 4. Ya samu naƙasu, ya samu tawaya a cikin abin da zai samu ya gada daga wajen, saboda ɗa ya zo ya illa. Kuma nan ɗan nan wane ne, namiji ko mace? Wata matsala ta biyu, halaka halik, mutum ne ya mutu ya bar mace ko da yawa, mace ko da yawa. Matan in sun haɗu gabaki ɗaya za su ɗauki kashi 1 cikin 4 in ba shi da ɗa. In ko yana da ɗa, za su ɗauki kashi 1 cikin 8. Yana da kyau a dinga riƙe wannan masail ɗin saboda suna abkuwa yau ko gobe. Qawlu, faɗinsa, min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, bayan wasiyar da ku mazaje za ku ba da wasici a kai, ko kuma bashin da ake bu, sai an fitar da wasiyar nan, sannan an fitar da bashin nan, sannan a raba wannan gado. A inna ma tastahiqu zawjatukum tilka nasib, wato mate ku za su samu wannan rabon gado, rabon su na gado za su same shi ne a yaushe? Wa huma a nan wajen tabanni an tarikatihim, wato za su samu riko da gini akan wannan gado da suka samu ba da tanfiri wasiyyatikum, bacin an tabbatar da wasiyar da kuka yi, al-mashru'a, wanda shari'a ta tabbatar, as-sabita ankum, wanda aka jita daga gare ku. Yasa yadda ake karɓar wasiya shine a rubuce. Yanzu ana ta farko da za a yi jin muryarsa, A ce tabbas wani murya wani ne. To amma yanzu kwamfuta ma tana yi, sai kwamfuta ta yi muryarka, amma kuma ba kai ka faɗa abin da ka faɗa ba. To haka wannan zamani sai da an ji tsoron Allah. Sai a nuna hoton mutum shi da wani wanda ba sa ga maciji, amma haɗawa kai, ko shi da wata, a ce subhanallah, ka ɗan ustazin nan da wata mata, a ce jona su. Kaga irin wannan an ci haƙƙinsu. To kaga irin wannan ana buƙatar a samu abu a rubuce, duk da cewa shi ma a rubucen ana samu wanda ya ƙware wajen kufar rubutu ya kufi irin hannunsa ya rubuta, ana samu. To yasa shari'a ta ce lallai a samu kuma shaidu mutane kuma. Wasu shaidu shahidai ne min rijalikum, a samu mazaje biyu su shaida, ga mazaje biyu gashi kuma idza tadayantum bidanin ila ajalin musamma faktubuhu, ga an rubuta taktubu da kuma mutane biyu. In ba da takardar ba, ga mutane biyu. In ba da mutanen ba, an ba su cin hanci sun canza magana, ga rubutu. Wa qawlu, da faɗin sa, wa in kana rajulun yurasu kalala. Nan maganar kalala, lafazin kalala in ka duba shi za ga malamai sun magana akan ta kuma kalma ɗaya. Sai dai da an kasa gane wace ce kalala, farkon sahabbai sun kasa gane wace ce kalala. Ta shi ne ma aka yi littafin labarin Hausa, Kalala da Kalalatu. Sun ɗauka sunaye ne, Kalala da Kalalatu. Bacin kalala shine mutumin da ya mutu ba shi da iyaye za su gaje shi, ba shi da 'ya'ya. To wani ƴan uwan da su gaje suna kalala, sun zama masa ne da baibayi, sun samu rabo a bilis, sun yi masa ƙawanya, wanda ya mutu za su kwashe dukiyarsa. Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin tafsirin sa, mujallal 3, shafi na 887, da isnadi ingantacce zuwa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare su da baban da dan. Yace kuntu akhirun nasi ahdan bi Umar, hace na kasance ni ne wato mutum na ƙarshe wanda suka race na Umar, wato kafin ya mutu kenan. Fa sami'tu yaqul, sai jina cewa alqawlu ma qultu, maganar nan fa abin da na faɗa ita ce fa abin da na faɗa, magana ta ita ce maganar. Qala, ya ce qultu, sai nace masa wa ma qultu, me kace? Qala, sai ya ce alkalalatu, wato abin da ake nufi da kalala, man la walada lahu wala walid, man la walada lahu wala walid, wanda ba shi da walad, ba shi da ɗa, wala walid, ba da mahaifi. Dan kashe fankan nan saboda in sola ce haka. Ai haƙuri a dan sha iska. Har kuma akwai wata ruwaya wanda Abdurrazzaq ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa, hadisi mai lamba 1989, ya zo a cikin Sunan Baihaqi, mujallal ne da shida, shafin 225, ta hanyar Hassan ibn Ahmad ibn Ali kala yake cewa na ji Ibn Abbas yana cewa alkalalatu man la walada lahu wala walid, wanda ba shi da ɗa kuma ba shi da mahaifiya ko mahaifi. Qala al-Hasan bin Muhammad, Hasan bin Muhammad yake cewa fa qultu, sai ce Ibn Abbas, ai fa inna Allah yaqul, Allah ma yana faɗa, sai ka misali, in mru'un halaka laysa lahu walad, idan mutum ya halaka ya mutu ba shi da ɗa. Kaga wannan ayar kamar ta tabbatar da ma'ana na kalala. Qawlu, faɗin sa, fa in kanu akthar min dhalika fa hum shuraka'u fi thuluth. Idan ƴaƴan nan, wato ƴan uwa na ɓangaren uwa, nan ba a magana ƴan uwa ne na ɓangaren ashiqa ko na ɓangaren baba, na ɓangaren uwa ake nufi. Tunda kafin ɗan uwanka na ɓangaren uwa ya gaje ka, sai na uba ya zo, sai wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya zar ya samu. To a maganar ƴan'uwantaka na ɓangaren uwa shine na ƙarshe. To amma a nan na ɓangaren uwa zai zo ciki, zai gada saboda sun samu asali ta ɓangaren uwar. Baka da mahaifi, uwar ta tafi, babu 'ya'ya, to sai uwanka da kuwa ta ɓangaren uwar su shigo ciki. Kuma baka da ƴan uwa a shiƙa, baka da ƴan uwa li'ab. Sai sa malamai suka ce ba ruwanka da su, ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai, haka tafiya take. To amma wannan in aka zo rabon gado sai su kwashi, haka Allah ya nufa. Wannan aya tana magana akan at-tashrik. Me at-tashrik? Shine ayi musharaka, ai associate, a hada wasu mutane guri ɗaya, wanda wannan din yana buƙatar tasoya, yana buƙatar daidaito a ciki. Maza ne gabaki ɗaya za a ba su hukunci gabaki ɗaya, Za a ba da thuluth, kashe ɗaya cikin uku, third. Idan maza da mata ne, akwai taswiya, za a daidaita su, ba za a musu lizzakari mithlu haddul unsayin. Saboda haka wannan su ne yadda malamai suka ijma'i a kansa. Ibn Kathir ya yi magana akan wannan matsala, ina jin zan karanta mana ita a gurguje. Ya ce ajma'al ulama, malamai sun ijma'i min as-salaf wal khalaf, daga magabata da wanda kuma suke zamanin sa shi Ibn Kathir, sune al-khalaf, ala anna ad-dayna muqaddamun ala al-wasiyya, cewa wannan dainin ana ba da shi a bisa wasiya. Sai kawo magana kuma ila yau a shafi na 612, sai ce ikhtalafa al-ulama, malamai sun samu saɓani fil mas'alati al-mushtaraka, a mas'alar da ake cakuɗe, ake hada hukunci ɗaya ga jam'u masu yawa, shine a ba su kashi ɗaya cikin uku wa ƴan uwan uwa. Yace a nan su ne me hiya zauji, miji da uwa, miji da uwa, ko kuma kaka ce ta mace wa ithnani min waladil um, kaka ba uwa ba, kaka da kuma bi daga cikin ɗan uwa wanda suke ta ɓangaren uwa, wa wahid da ɗaya daga cikin su, aw akthar min waladil abawain, ko kuma fiye da haka. Yace a bisa wannan matsala jumhurin malamai suka ce shi miji za a bashi rabin dukiya saboda babu yaya. Um ko kuma kaka za a ba su sudus, kace da cikin shida. Sannan waladul um idan shi za a bashi kashi ɗaya cikin uku. In ma suna da yawa za a haɗa su gaba kiɗansu a ba su kashi ɗaya cikin uku. To ka yawan su zai rage musu alherin da za a samu a rabon gado, in kuma kaɗan ne za a samu dukiya mai ɗimbin yawa. Malam ci da cewa fihi, a cikin su akwai waladul ab wal um, akwai ɗan uwa wanda yake ta ɓangaren uba zai iya shiga cikin ɗan uwa ta ɓangaren uwa, bima bainahum min al qadri al mushtarak, saboda in ka duba za ka ga wannan ɓangaren uba, wannan ɓangaren uwa, matsayin nasu suna da alaka, wannan uba, wannan uwa. Yace wa huwa shine me ikhwatul ummi, ɗan uwan uwa. Wa qad waqa'at hadhihi al-mas'ala fi zaman amir al-mu'minin Umar. Wannan mas'ala ta abku a zamanin Sayyidina Umar. Kuma wani hadisin da muka karanta yanzu, Sayyidina Umar har yana cikin rashin lafiya da zai mutu cewa al-kalalatu, kalala ita ce me wanda yake la walada lahu wa la walid, wanda ba shi da ɗa ba shi da mahaifi. Sai na Umar yayi fa'afa lizaujin nasu, sai ba mijin, mijin aka ba shi rabin dukiya, ita kuma uwa aka ba ta kashi ɗaya cikin shida. Sai ɗauki kashi ɗaya cikin uku ya bawa waladul um, saboda ta ɓangaren um suka haɗu, ɗa na ɓangaren uwa. Sai a cikinsu kuma akwai wani ɗan ɗan uwan shi kuma ta ɓangaren uba, abawai an ba na ɓangaren uwa saboda ta ɓangaren uwa suka haɗu. To shi kuma na ɓangaren uba fa ya ce a'a, ni kuma fa ya amirul mu'minin, ya ce ka ɗauka cewa babansa jaki ne. Ya ce alasna min ummin wahida? Ba ummu ɗaya ba ne, ai uwarsa ɗaya. In babansa jaki ne amma uwarsa ɗaya, me za a yi masa? Fasharaka bainahum, sai sina Umar ya shigar da shi ciki. Wato an shigar da na ɓangaren uba aka haɗa shi da ɓangaren uwa a guri ɗaya wajen ba da rabon gado. Wa sahhat tashriku an, kuma sannan wannan haɗin da gwamayyar da haɗawar wajen rabon gado ya tabbata ga wajen Amirul Mu'minin Uthman. Kuma ɗaya daga cikin ruwayoyi wanda aka rubuto daga Abdullahi dan Mas'ud da Zaid bin Thabit da Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su. Da wannan batu cewa ana iya haɗa su a cikin wannan gamayya, akwai Sa'id bin Musayyib da Shuraih Al-Qadi da Masruq da Tawus da Muhammad bin Sirin da Ibrahim An-Nakhai da Umar bin Abdul Aziz, duk manya-manyan tabi'awa ne sun shiga ciki. Kai ba a tsaya nan ba, har da Imam Malik na Malikiya da Imam Shafi'i da Ishaq bin Rahuya da wani ƙauli na Imam Ahmad. Duk da cewa Imam Ahmad yana da ƙauli guda biyu, to amma in aka ɗauki ɗaya ƙaulin kaga an samu jumhur kenan. Wa kana Ali bin Abi Talib la yushriku bainahum, sai sannan Ali baya shiga da su. Kawai in zo raba hukunci na kalala zai samu ɗa wanda yake wato ɗa ɓangaren uwa sai ba su, ɗa na ɓangaren uba ba ya sanya shi a ciki, ba zai gada ba. Bal yaj'alu thuluth li aulad al-um wala shay'a li aulad al-abwayn. Su ne suke ɗan uwan uba ne da kuma ashaqa ba su da komai sai na ɓangaren uwa. Haka ra'ayin Sayyidina Ali. Wal halatu hadi, Li'annahum asaba. Yace haka abin yake, saboda su asaba ne. Me asaba? Al aqarib, dangi da yan uwa wanda su gaje ka. Shi za aka ce al asb. Al asb shine jijiya. Idan an zo rikici za su taimake ka yan uwanka maza na ɓangaren uwa ɗaya uba ɗaya, ko na ɓangaren uba, ko na ɓangaren uwa. Da inda ake auratayya da yawa kenan. Yanzu irin misalin ma sai ka je kawai za ka samu irinsa. Wannan uwa ɗaya uba muke zar, wannan kuma uba ɗaya muke, wannan kuma uwa ɗaya muke. Ana samu amma ba da yawa ba, amma duk yan uwa ne. To idan da za a zo a taɓa ɗaya suka fito nan 20, nan 30, nan 40, sai mutanen sai su koma wanda sun fi yawa. Shi za a kira su asaba. Idan an zo irin wannan suna taimako a zamanin jahiliya. Yanzu na jin suna yi ko ba sa yi, kowa nafsi nafsi yake, kowa ta kansa yake. Allah gyara mana yan uwantaka. Waki Ibn Jarrah yake cewa lam yaktalif anhu fi dhalik, ba samu saɓani a bisa wannan ruwaya ba da gare shi. Kuma wannan kaulin shine kaulin Ubay bin Ka'ab da cikin sahabbai wa Abi Musa al-Ash'ari. Kuma wannan ra'ayi ya shahara ga Abdullahi dan Abbas. Duk da cewa wajen magana Abdullahi dan Abbas wajen yana musharaka, yana hada su a ciki, amma nan ma an ce ya da ra'ayi. Kuma shine ra'ayin Imamu Ash-Sha'bi da Ibn Abi Layla da Abi Hanifa. Shi Abi Hanifa shi ma baya hada su, yana rarraba su. Wa Abi Yusuf da Muhammad bin Hasan da Hasan Ibn Ziyad da Zufar ibn al-Hudhayl da Imam Ahmad bin Hanbal. Kun ji ra'ayin Imam bin Hanbal, shi a wannan ra'ayin cewa a rarraba su. Wa Yahya ibn Adam wa Nu'aym bin Hammad wa Abi Thawr wa Dawud ibn Ali al-Zahiri. Wa ikhtarahu Abu al-Husayn ibn Lubnan al-Faradi, malami ne wanda shahada ilmin fardiyat na ilimin fara'id, rahimahullah, a littafinsa al-Ijaz. To wannan shi ne sabanin malamai akai. Shin za a in an zo wa in kanu akthar min dhalika fa hum shuraka'u fi thuluth, shin shuraka'u fi thuluth ƴan uwa na uwa ake nufi ko ƴan uwa na uba, ko ne suke kuma ashiqa uwa ɗaya uba ya shiga ciki? Ra'ayin Sayyidina Umar da wasu malamai da yawa suna ganin shiga ciki duk a haɗa su a ba su kashe ɗaya cikin uku. Ra'ayin Sayyidina Ali da wasu cikin sahabbai suna gani a tunda ta ɓangaren uwa ne kawai ƴan uwan uwa za a bawa, ɗan ɓangaren uba bai samu ba, wanda suke uwa ɗaya uba ya samu. Suna kallo ana raba, sai dai a ɗan ba su zama a baki. Saboda haka ƴan uwa maza da ƴan uwa mata na ɓangaren uwa a wajen raban gado suna samun fifiko ga shauran jama'u a wajen wannan nasibi da ake magana a kai, wajen musharaka ko musharaka haɗa su a cikin wannan gwamayya da ake. Mazajensu kamar matansu ne. Wannan matsala ce ta kalala, mazan da matan dole suke. Amma mun san karatunmu na jiya, lizzakar mithlu ham al-unthayayn, namiji ya samu rabi biyu, mace samu rabi ɗaya. Amma a wannan haɗuwar ƴan uwar uwa duk tare suke, ba wanda ya fi wani. Saboda faɗin sa fa in kanu akthar min zalika fa hum shuraka fi thuluth, fa hum shuraka fi thuluth, za su musharaka a ciki. Wani an ce musharaka kamar mota ce, ko a ya sau, malam ya hau gefe, na hau gefe, kaga duk muna ciki. Ba za a ce shi tare fili mai yawa ba ne abin a tsuke ne a gefe, a duk muna ciki, ai musharaka a ciki. Sannan bambancin wannan ƴan uwa a cikin wannan matsala da ake samu, nasibin su mujtami'ina la yatajawaz thuluth. Ƴan uwa na uwa duk abin da samu a matsala ta kalala baya haura kashi ɗaya cikin uku, baya haura, a nan za su tsaya. Sannan fifiko har ila yau, la yathuna illa idza kana mayyituhum yurisul alkalala. Su wa'annan ƴan uwa na uwa ba za a samu wannan gwamayya ba da wannan kashi ɗaya cikin uku sai ya kasance wanda zai ba su wannan gadon, wanda ya kawo sababin rabon gadon shine yurisul bil kalala, ya mutu ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi. To sai a ce ina kalala suke, sai a gaito zo ku samu wannan lai. Amma duk lokacin da mutum ya mutu da 'ya'yansa, to ba magana kalala. Ya mutu da iyayensa, namiji ko mace, ba magana kalala. Kaga labarin kalala, kalalatu ya mutu. Na matsala ta gaba, mutum ne ya mutu wa taraka arba'ata dhukurin ko auladul um. Mutum ya mutu ya bar ƴan uwa na uwa su guda huɗu, me za a ba su? Ikwa wal akhwat lil um, me za a ba su? Duka sun haɗu za a ba su kashi ɗaya cikin uku.
Saboda musharaka suka yi, kuma akthar min dhalik sun su huɗu ne, kaga su huɗu sun fi mutum ɗaya. Fa in kanu akthar min dhalik fahum shuraka'u fi thuluth. Sannan matsala ta gaba, wa'annan ƴan uwa, ƴan uwan uwa, ƴan uwa ta ɓangaren uwa, ƴan uwa ta ɓangaren uba, da ta ɓangaren uba da uwa tare, sunan su asaba. Mun faɗa asaba mai sa daga jijiya, ƙwanji, masu taimakawa suna nan za su tsaya kanka. To asaba ɗin tana da darajoji da matsayi matsayi. Duk wannan ya haɗa har da ƴaƴa, ƴaƴaye ma asaba ne wanda su kare ka. Duk wanda zai fito da ƙunji ya kare ka asaba ne. To matsayinsu, wanne ne fi daraja a cikin asaba? Ni ina da asaba na, kai kana da naka. To wanda ya fi daraja, ya fi kusa da kai, shine ibn, shine ɗan arban gado. Sannan ibn ibn, ɗan ɗan ɗa, wato ga ɗa ga ɗansa. Kada muku ka tsananci, ɗan ɗan ɗa, kaga uku kenan. Zai ce a'a, su biyu suke nufi. Mu za mu ce ɗan ɗa kawai, ɗan ɗa, su ɗan ɗan ɗa, amma ko biyu suke nufi, amma uku suka faɗa. Masu matsayi na biyu shine al'ab, baba. Nan ɗan ɗa ko da sun yi ƙasa, ɗan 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 aje har can ƙarshe, duk sauran sun mutu, sai na can ƙarshe na miliyan 1 shi aka tarar da ransa, to zai gado inda zai yi. Haka mataki na biyu shine me? Baba. Sai kuma sai kaka. Waye kaka? Shine Abul abi, baban baba. Shi kuma in ala ko da ya sama. In aka zo ana nema baba ya baya nan, baban babansa baya nan, haka baya nan, baya nan, har aje a tarar da kakansa na 1000, shi yana da ransa, Allah baya shekaru, to zai gado. Na uku shine al-akh li ab. Tunda ana magana asaba, ba buƙatar mace, kunji ne mata, ba a ce umba ko zauja, nan ana buƙatar mazaje ne. Al-akh li ab, dan uwa ta ɓangaren uba. Mataki na huɗu shine banul ikhwa, ƴaƴan ƴan uwa, su ma mataimaka ne, musamman a zamanin jahiliya yadda al'amari yake. Mataki na biyar sai am, baffa ta ɓangaren uba ko baffa ta ɓangaren uwa, kamar hal kenan. Sannan kuma ɓangare na shida shine al'am li'ab, thumma banu, sannan ƴaƴayensu, ƴaƴan baffannai da kawunni sun shiga ciki a bisa wannan tartibin da aka bayar. Sannan kuma a samu baffa ta ɓangaren kaka, duk a bisa wannan tartibin. To wannan su ne asaba wanda suke za su gaji mutum idan dalili ya kawo. Amma wanda suka fi kowa gado shine ɗa, sannan kuma mahaifi, sannan kuma wanda suka biyo su a baya. Ali Sabuni ya da wani littafi mai kyau sunsa Almira, ya kawo magana akan asaba, ya kawo ma'anar me ake asaba da kashe-kashen asaba, da asaba wanda yake ta hanyar dalili, sabab na auratayya ake samu, da kuma asaba wacce ake samu ta ɓangaren nasab, alga misali, duk ya kawo. Sannan ya kawo sabab ɗin da ya kawo shine kamar ‘yantawa. Wannan asaba ne, amma kuma me yasa ya zai shiga ciki? An ‘yanta shi, bawa ne aka ‘yanta shi, ya shiga cikin asaba, zai kare gidan saboda da gidan yake tutiya, bai san ko ina ba. Sannan ya kawo bayani game da kashe-kashen asaba ta ɓangaren nasab, sai ya duba akan me asaba bin nafs da bil ghair da ma al ghair, wanda su a karan kansu suke iya taimakon ka, da wanda ba su taimake ka ba sai ta hanyar wani, da kuma wanda ba su taimake ka ba sai wani ya zo har ila yau. To yayi magana akan jiha, me jiha, ta wace fuska ka zo. Sannan ya magana akan har ila yau qaraba, kusancinka, ya magana akan darajarka, duk ana kallon wannan wajen rabon gado. Sannan ana duba ubuwa da umuma da bunuwa, ‘ya'yantaka kenan. Sannan ana duba uhuwa, duk ana kallon irin wannan wajen rabon gado. Abu na ƙarshe game da karatunmu, fa tabaraka wa ta'ala wasiyatan min Allah, wallahu alimun Hakim. Imam at-Tabari, Allah masa rahma, yake cewa wasiyatan min Allah bi ma'ana ahdun min Allah, alƙawari daga Allah, dikiri, doka daga Allah, magana ce wacce ba ta buƙatar ƙaryatawa.
Doka ce, tsari ne, farilla ce Allah ya farlanta. Ilaikum, zuwa gare mu, mu musulmi. Fi ma yajibu, idan aka samu arna su ɗauka su yi, ba matsala. Kamar da aka ce Ingila ma ta ɗan ɗauki wani abu na rabon gadon musulunci ta sa a cikin constitution. To ne kan rabon gadon musulunci zai ga wato abin ya shallake hankali, dan adam ba zai yi irinsa. Sai da ka kai da ƙwaƙwalwa da tunanin yadda za a ba mutum gado ya haƙura ya ji daɗi, dan ba da adam da zai iya kasan da Ubangiji. Za mu zo gobe inda lokaci mu faɗi fa'idojin mirasi da rabon gado inda lokaci insha Allah. Wallahu alimun, Allah da kansa ya ce Allah shine masani. Alimun ala wazni fa'il, sai ga mubalaga, shine masani na gabaki ɗaya. Zu ilmin, Allah shine mabocin ilimi, bi masalih khalqihi, da maslahohi, biyan buƙatu, interest ɗina da naka. Allah shi sani, Allah shi sani me nake so, Allah shi sani me kake so. Shi sa ga wani ya roƙo Allah ba ni kaza, sai Allah ya hana shi, saboda abin bai dace da shi ba, shi bai sani ba, amma ya can ya kasa idan bacci, kamar irin tuzuran masallacin nan da suka kasa yin aure, yana can ya makale a wani layi a gidan wani Alhaji, ba alheri, bai sani ba. Azumi ya zo yana ta tunanin yadda zai ranto kuɗi ya mata shopping. Da ba kai ba, eh, da ma ba kai ba, ta ba alheri, sai ya shopping ya kashe kuɗi kuma ya zo ba a yi auren ba. Sai ce sadak, irin wanda ya leƙa rijiya. Basket me? Ramadan basket. Akan me za ka yi Ramadan basket baka da tabbas ba a baka ya ba? In za ka je ka ba da Ramadan basket kashe 30,000, 40,000, dubu kaza ka bayar, to wallahi gwara ka samu fukara miskinai na unguwata ko unguwarku ka ba su, akan ka bayar gidan da ba za a aure ka ba, za su karɓo irin ka irin ka guda biyar, ka ƙara mai ƙarfi ƙarfi. Allah shirye mu. Shi namiji wani sa'in yana rufe idansa, ya rufe ruf gafa idanun ba a guri uku ke rufe idansa: kuɗi, mulki, mace. Nan ake gama da namiji. Da Allah Tabaraka wa ta'ala da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana gaba ki ɗaya. Saboda ka Allah shine alimun, masanin buƙatunmu. Da ma Allah ya ce wane bar kaza tafi gida, ki kaza bar kaza, ba mala sai ban mutum, mutum ya kula da halayensa. Shi ya san kuma inda in an baka zai cuce ka. Shi yasa ya ce wannan a bashi kaza, wani ana shi kaza. Wanne ne ya kamata a bashi daga cikin aqraba, makusanta? Wanne ne ya kamata a hana shi? Wane ne za a bashi babban gado? Wane za a bashi ƙaramin gado? Wane ne inda wani ba za ka samu ba? In ko da wani zai rage maka darajar ka, za ka samu da rabi, kamar miji idan matarsa ta mutu ba ta da yaya, zai samu rabin dukiyar. Sai wani ya zo ana raba gado, kana munna za ka samu rabin dukiyar ma, tana da gidaje 20 a Abuja, 30 a Lagos, 10 a Kano. Sai kawai aka kwankwasa, sai wani yaro tsulmi zo, kana kallon su ga ya kama da matar nan ta ba. Ba taɓa gaya maka ta taɓa aure ba. Aka yi auren, auren ya mutu, ashe da ciki ta haife, ta bar shi a ƙauye, ta zo birni, ta muka sure ta, ba ta maka bayani ba. Tana mutuwa sai ga ɗaya zo. Ka kai maganar ka samu rabin dukiya ta tashi. Sai dai a raba dukiya na gida nawa? Gida huɗu, a ba kashe ɗaya. A nan ɗan ma zai ce ni gidajen Abuja nake so, sai ka dawo Kano ka zauna. Allah kenan. Saboda Allah sai duba kai miji, da macen kana rayuwa da sana'arka da albashin ka tare ma da kuɗinka, shi faɗan yanzu ke tasowa, shi kamata wa a taimakawa, dan jininta ne a cikin ta ya taso wata 9 ya sha nononta, sannan shi yana kama ita, kai baka kama da ita. To wannan fallan sai aka ce gaji dukiyar baki din nasa ne. Sai aka ce alimun, Allah masani wajen sanya irin wannan rabon gado gurin wanda ya dace. Duk wanda kaga Allah ya ce a bashi kaza, ga ya dace a bashi. Ya ce halim, haƙuri na ƙarshe. Akwai Asabar, haƙuri. To halim shine wanda zaka mare shi, ya ce marin kai, ya ce ina ganin kamar hannun da ya wuce. Marin kai ko a ina ganin kamar hannunsa ne, iska ce ta haka. Baya faɗa, wani ba zai ji ba, ya bar abin a zuciyarsa, in ma ya yafe, in ma ya bawa Allah. Amma sabar mai haƙuri shine an da kika eh wallahi duka na yi karama, a'a, Karama mana, na haƙura. Amma zai faɗa an mare shi, an dake shi, an ci haƙƙinsa, amma ba zai rama ba. Mai haƙuri kenan. Shi halim baya faɗa. Shine abin da muka rasa yanzu. Ka shiga gidan rediyo, gidan kowa sai ya faɗa, gidan barakatai ɗin nan ba haƙuri. Sai an zo an tona abin da aka yi shekara 8, an ba da labarin an yi kaza, an mu kaza, an cuce ni. Wannan tonin silili a ina yake a duniya? A tona mana asiri, a lahira a tona mana asiri. Subhanallah. Mutum bai bawa Allah ba, ba kashe masa kasuwa nake ba. Amma dai na sa akwai da suke sponsor ɗin wannan show ɗin. Ba zai mutum ya tsaya yana tsage maganganu ba haka haka kawai ba albashi, ba zai yi ba. Wurin da AC a rufe yake, da wuta da wayoyi, akwai data, akwai kuɗi kenan. To amma dai a dinga tona asirin mutane, mutum na zuwa yana magana, maganar da ya jefar da ita, ya manta da ita, a ɗauko ta. Wannan abun akwai ban tsoro. Allah ka rufa mana asiri. Halimun, Allah halimun ala khalqihi wa ana mai bin abu sannu sannu. Fi tarkihi mu'alajati khalqihi bi uquba. Sai kai laifi sai Allah ya kau daga nan, ba zai kama ka da laifi, bai punishing ɗinka ba, ba zai kama ka ba, bai tona maka asiri ba. Duk Allah ne yake wannan. Yasa duk da kaga an tona mutum asiri, to Allah yana son sa, so yake gyara. Wannan ta yi yawa, kaiwa ne ya kamata ka gyara. Ko sai ga ta yi Allah bai tona masa asiri ba, har ya tuba, har ya daina. Kai na gaji, abba kullun sabon Allah, na daina. Wannan ma Allah yana son sa. Mutanen kala kala ne, wanda kansa zai daina, wani sai ya ga tashin hankali tukunna. Allah halimun ne fi ita'ihim almira, wajen ba su wannan gada. Sai ya ba mai ƙarfi ƙarfi saboda zai taimako. Aka ce lizzakar mithlu hadul unsay, babban wa suka ce uba, za a bashi kashi biyu, a ba na ƙanwarsa kashi ɗaya. Mai ƙarfi ne, za a yi a singa yake. Misali kenan, kar ku ce singa shine gidan masu ƙarfi ko masu kuɗi. Misali ne, da kuɗinsa da shagonsa da jari mai kyau, sai a bashi kashi biyu, ita kuma a bata kashi ɗaya, ita kuma mai rauni ba a bata da yawa ba. To da Allah a hankalce ka ɗauki mai rauni ka bashi kuɗi da yawa, me za a yi masa? Ka sake shi waje bakin titi kenan. Ɗan sace waya suna nan, kawo kawo, daman ga rauni, ungo, sai kwashe gaba ki ɗaya wasu. A sa wuka, wani a sa itace ma, itace ne, bindiga ce, kawo itace ne ma ba bindiga ba, sai ba da kuɗin gaba saboda rauni. Shi ko wannan maza maza ne, ka ba ya tsoro ya baka tsoro. Ga kuɗin, a ƙara masa ƙarfi ya kula da ita, ita kuɗin ta ya huta, ya aurar da ita. In aka sako ta, ta sake dawo gidansa, ta ci abincinsa, a sake aurar da ita, a sake sako ta, ta dawo gidansa. Kalli ba shi ku ba can da za a yi a saki namiji, ana sakin sa ko ana sakin sa. Wata matar hajiya ce, ta ce tafi gidanku. To hajiya na tafi. Ya za a yi? Ita ke ce da shi, ita ce mai kuɗin. Ta ce na fasa auren, na gaji. Dole ya rubuta takarda ya sake ta, ina kuka da hawa ya saki hajiya. Ko ba a yi? Ana yi. To ka taba ganin sa an sako shi ko ya saki matarsa ya dawo gidan kanwarsa? Sai dai mashayi wanda ke shaye-shaye, baya da future, baya da komai, shi ne zama duk sutuk abin tausayi. Allah halimun ne. Sura minti ɗaya na zo ƙarshe insha Allah. Allah halimun ne, mai haƙuri, mai kawar da ido wajen ba da irin wannan abubuwa da rarraba su, ya ba wanda ya dace a bashi haƙƙinsa, sannan ya agaji wanda a taitayi wanda yake bashi da ƙarfi saboda rayuwarsa ta ɗamfar da mai ƙarfin. Rahma Ubangiji. Wannan shine ƙarshen abin da za mu ɗauka a yau. Gobe insha Allah za mu yi magana akan muhimmanci wanda yake da alaƙa da wato rabon gado, tilka hududullah, muhimmancin wannan dokokin Ubangiji. Dokar Ubangiji ba a ƙetarawa, duk wanda ya ƙetara Allah zai ƙetara shi. To Allah kai mana afuwa, Allah ka biya mu bukatun. Wato wani sa'in bana son tambaya, amsa tambaya irin wannan, kuma ga ta mai yawa. Na'am, za karanta?
Ce assalamu alaikum, barka da ibada.
Na'am.
Allah ya malam babba. Tambaya yake na sallah, matafiyi ne sai ya je gari, sai ya tara ana yin an cika sallah, sai ya je masallacin da ake cika sallah. Ya ji wasu malamai suna cewa shi in ya zo guda biyun tashin farko Zai zauna in aka yi biyun farko, sai ya jira liman, wayanda suke cikin gari, sai liman ya zo ya sallame, sai kuma sai sallama. Sai tambaya ta biyu ce kuma adadin kilomita nawa ne ake ƙasar?
Ahsan, Allah saka da alkhairi. Mai tambaya tambaya game da wato matsalar da muke fama da ita yanzu wajen tafiya da ƙasaru. Ina tafiya daga Kano zan tafi Kaduna ko Abuja. Sai na tar da masallacin da ake sallah, ake cika sallah, ko gidan mai ana sallah. Ai su cikawa za su. Da ni aka kabbara. Sai na bi su. Ya kamata na yi? Na zauna in suka yi raka'a biyu, in suka kawo biyun sai mu haɗu a tayya a sallame ga baki ɗaya, ko in cika? Saɓanin malamai ne mai ƙarfi. Wanda suka ce kai matafiyi ne, Allah baka ruksa, Allah baka rangwame, kada ka bi mazauni. To Allah baka zaɓin ka na daban. Kuma Allah yana so a zo a yi wa a karɓi rangwamen da ya bayar kamar da ke so a karɓi umarnin da ya bayar. Wannan hadisi ne ga kamar da Allah ke so kai sallah raka'a hudun naka cika ta, to haka idan ya ce maka rage, ka rage. Yadda Allah ke so mu yi azumi mu cika, in kana tafiya ya ce ka sha ruwa, sha ruwa, Allah yana son haka. To in ka zo, ra'ayi na farko suka ce in ka zo kar ka bi sallar jam'in yan gari. Matafi ne kai, dole sai ka sallah a masallaci? Matafi ne kai, samun gindin bishiya inda babu kidnappers, kai fakin kai sallar ka. To da in kai sallah ma baka nutsu ba saboda akwai kidnappers a gefe. Ko ka zo gidan mai ko ka zo masallacin, in ba za a yi maka tuhuma mara kyau ba, ka ɗauko sujada kai sallah kar ka abi kai gaba, ko ka hada azhar da al'asar biyu biyu bi ka sallame ka kawo biyu da ta da kama ka kawo al'asar ka tafi. Wasu suka ce a'a, musulunci ya nuna mana haɗin kai, unity, fahimtar juna, al'umma ɗaya. Ka gani suna sallah ba kai ba, gwara kai sallah tare da su akan kawari. To amma malaman hadisi sun tafi akan cewa kai sallah kai kaɗai, malaman fiqh suka ce kai sallah cikin jama'a. To sai wani suka ce da cikin fiqh ya zai yi idan yana so ya samu ladan kasarsa, sai a hana shi? Shin in ya ce zai kasaru haramun ne? Ba haram ba ne, halal ne. Sai ce to zan yi. Sai malaman fiqh suka ce to sai ya zauna a raka'a ta biyu, ya jira har sai liman ya kawo ta uku da ta huɗu, sai mu haɗu a tahiyya, in ya sallame sai ya sallame. To amma nan ijtihadi na malaman fiqh suka kawo. To gudun wannan, tunda in kace aka maka hadisi a ce a ina ne sahabbai suka tsaya suna jiran liman har sai ya haɗo, sai aka maka wata hujja take ta yi kama ba ta yi kama ba. Sai aka maka hujjar yadda ake sallah a filin yaki, yadda liman zai jira sai sun kawo guda biyu sannan ya haɗu da su su kammala sallah. Amma ba irin wannan issue ɗin ba, matsalar ta sallah ta matafi ba a yi haka ba, sai dai a yi ƙiyasi. Ƙiyasi hujja ce, amma kuma wannan ƙiyasin ya ɗan bauɗe. To ni ra'ayina da fahimta ta, wallahu a'lam, ni ina gani matafi ya samu rangwamen Ubangiji. Rangwame akwai lada biyu, kayi ibadar nan lada ɗaya, sannan kayi rangwamen Ubangiji lada biyu. In ko ka cika sallar ka lada ɗaya ne, to gwara ka samu lada biyu, two is better than one. Sannan magana akan kilomita, kilomita nawa za ka yi ƙasaru? Malam fiƙi ma sun faɗi magana farsahi 70, wasu suka ce 60, shi ma ba su samu haɗin kai ba. Farko yana ganin wace tafiya za ka yi za a ce wannan matafi ne. Su a ganin su tafiyar da zan yi a kira matafi shine wanda zan buƙaci ruwa ko na gaji ina buƙatar hutu, to wannan ita ce matafi. Amma dan Allah yanzu a wannan zamanin daga nan mutum ya tafi gidan sojin nan na hanyar ina ne unguwarka Janguza, ai tafiya ce wannan, tafiya ce sosai, kamar ka bar gari ne. Inda ga nan titin Haɗejan nan kai miƙe ka tafi, za ka tafi can ka luluka ka bar gari don ka matafi. To amma da ke gari ya haɗu, gidaje sun haɗu, ba ka gane tafiya ba ce. Ta kana tafiya ma ka ga lemo ka siya, ka ga Pepsi ka siya, ka sha ruwa, sai mai wata, duk a gari kake hankalinka, a ce tafiya ce, ba tafiya ba ce. To yasa malaman da suka ba da amsa suka ce idan ka bar gidajen garin kana tafiya cikin gari cikin gari, gidaje gidaje, sai ka zo inda babu gidaje kai gaba, to sun ka matafi, wanda ba gida ka je ba, gaba kai, sun ka musafir matafi. To inda ka je Ƙarshen gidajen garinku za ka yin ƙasaru. Allah ji kamar rahmatullahi alaihi, idan muka dawo daga tafiya daga Bauchi, idan muka zo kafin ɗan ladin sidi sai mu zauna mai ƙasaru. Ɗan ladin sidi ka shigo gari, to kan mu zo sai mai ƙasar mu mu haɗa magariba da isha, in mu zo shike nan hani an mari akai baccin ka, su suna sallah kana huta. Fadlullahi yuti man yasha, rahama Ubangiji. Ko in ka tafiya kai azhar da la'asar, ka zo ƙarfe 2, kai ka da ka haɗa azhar da la'asar gaba ki ɗaya, kana zaune kana huta, su sai la'asar za su sallar su. Kallon rahama Ubangiji. To ni ma ra'ayina, wallahu a'lam, shine mutum ya amfani da wannan fatawar. Imamu Ash-Shawkani ya kawo a cikin Al-Awtar, kuma ya fi dacewa da hujja. Sallam ya kasance yana zuwa bayan Uhud, wanda ya je aikin haji da umara ya san Uhud bai kai farsakhi hudun ba da suke ba, yana yin kasaru. In ya je Quba yana yin kasaru. Yanzu mota ɗaya ka zirr ka ta Quba. Ni kaina na sha zuwa Quba a kafa, na je a kafa na dawo a kafa. To amma saboda a lokacin da babu gidajen, kana haka ka bar gidajen garin ka yi tafiya. To mutum ya ɗauki wannan fatawar cewa idan ka bar gidajen garinku kamar Janguza kai gaban nan babu gidaje, mutum ya bar gari kuma ba dawowa kai ba, gaba kai a ga matafi ne. To sai mutum ya ƙasar ya haɗa azhar da la'asar, ko kuma ya ƙin azhar da la'asar sai lokacin la'asar yayi, ko haɗa magariba da isha a lokacin magariba, ko ya ƙin magariba isha sai a lokacin isha ƙarfe 10 dare 12 ya haɗa su gaba gida. Wallahu a'lam. Allah da kai.
Kuma adadin kwana nawa take karewa?
Shi ma kwana babu hujja akai. Malam fiqh suka ce kwana 3. To da in ka haura kwana 3 ka zama dan gari, haka sai gani. To amma kuma hadisi ya tabbata sallam ya je aikin haji. An sallam dan ina ne? Ba dan Makka ba? Ba a Makka aka haife shi ba? Da ya zo aikin haji ya yi kasaru. Mahaifarsa da gidansa da gidan iyayensa duk yana Makka. Amma da yake ya koma Madina ya bar Makka, sai ƙasar a mahaifarsa. Ya kwana 15, a watar wayar 16, watar wayar 17 yana kasaru a Makka sallallahu alaihi wasallam, dan ya koya mana. ‘Yan Madina su yi kasaru, ‘yan Makka su cika, haka a yi dinga yi a Makka har sai da ya bar garin. To akwai wanda kuma suka ba da wata fatawar suka ce idan ka zo garin matarka, to garin matarka garinka ne, in matarka tana da gida ko tana da gidan iyaye, in ka zo za a baka masauki, to cika gari, ka cika sallah, ka zama dan gari. To amma wanda baya da gidan mata, ba shi da gida, ba dan gari ba ne, bako ne. To sai ya tayi har sai ya zama dan gari, ko baka taba zama ba, sai ran da kai aure a garin ka gina gida a garin, sai ka zama dan gari. Suka ce haka ma ɗalibin karatu wanda ya tafi wani gari karatu, a sunanka dan gari? A'a, bako. Kullum visa ka ta ɗalibi, student visa sunanta. Kuma in kai lalata, yayi lalata, ka yi tsaya, za su koro shi kasarsa, ba su zaune da shi ba. To suka ce ya halatta ɗalibin karatu inda zai shekara 100 yana ɗaukar karatu, ya halatta ya ƙasar, wanda ba ɗan gari ba ne. Amma kuma idan ya shigo masallaci sallah da jama'a, ya yi laifi? Bai laifi ba. Idan yake zai bi sallar jama'a, zai jami'i, shikenan, ba wanda ma zai tume shi. Amma maganar kasaru da samun lada, wannan wani abu ne da Allah ta'ala. Wa alaikum salam.
Ina da
Alsana sani.
Jiya zan tafi wajen aiki da safe, ina jiran a yau a yadda sauri ne hawa da aiki tun da ba a saba aiki musamman da safe ko da rana. To ina jiran mashin ban samu ba, sai ya wuce na biyu ya wuce. To kafin in kai da wuri sai ga wani tuka kan sai sai ya ɗauko ɗan kayan sa kan kai. Sai ya mun ina ne za ka je za ka ba ta da ce a Kano kuɗin mashin. Sai ce au. To na hau mashin ɗin muna tafiya ta wani gidan mai can ran ko Kano. Sai na ce yauwa.
Nan yi.
Sai ce to sai ce Allah ta fara ne. Sai ce a'a. Ai kuɗi zan ba shi. Ai sai na ba shi ₦100. Sai ce ai ko ni ba hannun kai. Ni kuma a lokacin akwai ₦1,100 a wajena. Abin da ya sa kan da wannan ₦100 zan ba shi a lokacin. Wanda na ce tunda wani ya taimaka min zan hau a kai a ƙarasa da ni kula bar da yake a yi ₦100. Sai na ce to ba ta kai ba ka ajiye ni a nan ba ba da kuɗi a ai sai na ba shi.
Wato a caɓa ya maka.
Sai na ce to kawo 951. Haka muke da kai, haka muke haka da kai. Sai na ce ni gaskiya yau ban baka ba, amma ga shi ne kawo da ni. Sai ce a lahira zan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni da sa warware wannan wani da shi.
Ina ganin in ka samu kuɗi kai sadaka da kuɗin. Kai sadaka wannan an ambata, amma in an duba matsalar, wato yasa musulunci ke so kuma a yi shi a fili, ai da wajewa. Asalin cewa muslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharaɗinsu. Da yadda muka yi da kai, wane zan ɗauke ka da rage maka hanya za ka biya ni. Eh. Amma muddin mutum bai faɗa ba, ba da iko ya nemi wani abu daga gare shi, bai gaya maka ba. Sannan shi ba shi da alama da cewa sana'arsa ce. Sannan ba a gaya in ka ga irin wannan dattijan a wannan lokaci ya hau kawo babur ɗinsa za ka biya shi, duk ba a gaya mana ba. In kai ka ce ba za ka biya shi ba har abada, kana da gaskiya. To amma saboda tausayi kuma kana watan azumi, wannan ka samu lada, to in ka samu ₦100 ka bashi, ko ni zan ma sadaka da ita. Insha Allah zai ma sadaka da ita. Barakallahu fiik. Insha Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in, ka karɓi ibadunmu. Mu da muke cikin wannan yanayi, Allah ba wanda za mu roƙa sai kai ya Allah. Ka fi sanin halin da muke ciki, ko ka biya masa buƙatunsa. Allah ka fitar da mu da cikin ƙangi na rashi, na damuwa da baƙin ciki. Allah ka warware matsalolinmu, ka gafarta mana, ka samu mu dace da bisa wannan azumi mai albarka wanda ake warware matsaloli, ake gafarta mutane, ake ba su rahama da gafara, ake ba su aljanna. Kasuwa ce ake rarraba aljanna. Allah ka sa mu samu wannan. Asalin yake cewa fi kulli lailatin, duk wani dare akwai utaqa minan nar. Allah na yanta mutane daga wuta. Yasa ya kamata ne magana mutumin da yake mai da daren sa wajen chatting da kallon films da daddare. Watan dare na watan azumi ana yanta mutane daga wuta. Ni ina nake a lokacin? Tabbas a kuma zuwa sallar tarawih, alhamdulillah, alhamdulillah. To amma ni da ban zo ba me nake yi? To Allah ka saya mana cikin wanda za a yanta wuyayensu daga wuta, a ba su aljanna, aljannatai ta haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam da ya kafa wannan guri, Allah ƙara masa albarka da alkhairi a kabarinsa, ya ƙara masa haske da matarsa wajen taimaka masa wajen yaɗa wannan addini da da'awa fi sabilillah. Mu ko da muke kan turba, Allah ka sa kada mu goce, ka sa kada mu faɗi, mu tsaya akan siratullahi almustaqim da kiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kuwa da buƙatar sa Allah ka amsa masa, abin da ya ƙarfin mu Allah ka wuce mana gaba, ko da kofin alkhairai daga sama Allah ka sauko da su, da ƙasa Allah ka fito da su, daga nesa suke Allah kawo su kusa, in haramun ne Allah ka mai da su halal, in suna da wahalar samu Allah ka yi cikin sauƙi. Ya Allah ka ba mu lomar da za mu sa ta halali, ka cika mana zuciyarmu da tsoron Allah. Allah ka ba mu qana'a, ka ba mu qana'a, kada mu yi aiki dan wani, kada mu burge wani, Allah ka sa da kai za mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.